Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hanna komawa ta yi ta zauna da jin abin da Timan ta ce. Sai da ta zauna sannan da sigar zolaya ta ce, "Yaya ya zo duba amarya kenan." Tima cewa ta yi, "To ko laifi ne yin hakan? Haba! Wace ni in ce hakan? Ai ban isa in ce laifi ba ne don ban san sirrin da ke ɓoye bayan wannan gagarumar fara'ar ba. Abin da kawai na sani shi ne rai ya samu abin da yake so, that's all." Faɗin Hanna kenan tana watsa hannu, sai Tima ma ta ce, "To ya za a yi ne Hanna? Abin da ya fi haka ma ina jin idan na yi ai ba laifi ba ne, mijina ne fa. Hanna, tsawon wata guda ban gan shi ba. Ba za ki gane yadda na yi kewar shi ba ne yarinya." Ta ƙarashe da murmushi tsokana. Hanna ma murmushi ta yi ta ce, "Ke kika so hakan ai, amma yanzu da kika gan shin fa?" Da sauri Tima ta tare da faɗin, "Sai na ji tamkar kar ya tafi wallahi." Baki Hanna ta taɓe ta ce, "I lallai yarinya kin hau layi. Yaya ya koya miki halinsa, ni dai ba ruwana." Dariya ma ta ba wa Tima wanda cikin dariyar ta furta, "Daidai kenan, ai ba ki san wani abu ba Hanna, har fa da kyautar I love you na samu yau daga wurin shi." Ido Hanna ta zaro tana dariya ta ce, "Kika ce?" A'a, ki ce dara ta ci gida kenan. Dariya suke dukkaninsu suka tafa cikin so da ƙaunar junansu. Yanzun kam sau ɗaya yake kiranta a duk lokacin da ya samu dama, wata rana kuma ma ko kiran nata ba ya yi. Haka kuma salon kiran nashi bai canza ba, sai ma abin da ya ragu. Don yanzun ba ya fin 2 to 3 minutes kullum idan ya kira ta saboda abin da yake gaban shi, daga gaisuwa ba ya jan magana. A hakan ma ya fi yin kiran da dare, wani lokacin ma har sai ta yi bacci kafin ya kira, da safe ne kawai take ganin missed call. Tana kuwa jin haushi sosai idan hakan ya faru, kuma ko ta kira shi ba ya ɗagawa har sai lokacin da ya ga dama. Sannan sai ya yi calling nata back. Daga baya ma sai ta haƙura ta daina kiran nashi gaba ɗaya. Shi kuwa Abbas rashin sakewa da ita a wayan ya samo asali ne kasancewar Hanna na tare da ita, sam ba ya iya tambayar ta komai, daga ya ji lafiyarta da damuwarta shi kenan. Don ba ya so ya yi wani abun da zai sa Hanna ta rinƙa yi mishi kallon wani abu daban. Satinsa 6 a Ekiti yanzun, amma sau ɗaya tak ya ba ta damar zuwa gaida Umma tun farkon tafiyarsa, daga nan bai ƙara barinta ba. Takan yawaita mamakin hakan a ranta, sau da dama Hanna ce ke ɗan wayar mata da kai a kan wasu abubuwan da suka shige mata duhu. Damuwarta ɗaya yanzun shi ne yadda ƙarfi da yaji ta zama chob chob, daga wayewar safiya zuwa dare tana cin abinci aƙalla kusan sau shida ko ma fi. Wani lokaci har cikin dare ma yunwa na damunta. Wani lokacin dole sai ta tashi ta nemi abin da za ta saka a bakinta ko ma wane iri ne kafin take jin daidai. Abin na damunta sosai, musamman ma da ta ga sai ƙara ƙaruwa take yi, ta san ba komai ne yake sa ta yin ƙibar ba sai lodin da take yawan yi a cikinta kwanakin nan. Ba ta so amma dole zuciyarta ke tilasta ta yawan cin abincin. Ga shi wani sa'in sai ta kasa bacci da dare, sai dai ta yi ta gadin Hanna har sai ta kusan raba dare kafin bacci ke ɗaukar ta. Takan yawaita blaming sabon salon cin abincin da take yi yanzun game da komai, don a ganinta duk shi ne yake sa ta yawan bacci. Shi ya sa ta tsani cin abu mai nauyi ita tun asali. Hanna na tafiya school ita ma take yin bacci, da yake sai sun kammala dukkan ayyukansu kafin Hanna take wucewa, shi ya sa take iya yin bacci. Ganin babu wani aiki a gabanta, don ma baccin nata ba ya tsayi, dududu in ta yi da yawa shi ne ta kai 30 minutes tana baccin. Lokacin da ta lura da yadda ta ƙara haske, ta ƙara ƙiba, shi ma yawan ciccikowar da ta yi, sai abin ya fara ba ta tsoro ma. Da ta yi wa Hanna mitar hakan sai Hanna ta ce, "Ki bari idan Yaya ya dawo sai ki sanar da shi, in ciwo ne zai nema miki magani ai. In kuma kiwo na ke da kyau, kin ga sai in samu kyauta da lambar yabo daga wurinsa." Hanna ma mai da abin wasa kullum take, while Tima kam abin har ranta yake damunta. Ranar da zai dawo ya sanar da ita da safiyar ranar bayan har Hanna ta wuce makaranta.
Ranar kuwa Tima sam ba ta jin daɗin jikinta, sai dai ba ta ko sanar da Hanna ba don kar ta ce ba za ta je school ba saboda hakan. Ji take kamar an yi mata dukan tsiya a gaɓoɓinta, duk ciwo suke mata. Da ƙyar ta samu ta shiga ɗakinsa don yau ɗin ko leƙawa ba ta yi ba. Babu ma wani ƙura da yake kullum tana gyara shi, yau ne kawai ba ta yi ba. Amma duk da haka sai ta daure ta fara da tsaftace bathroom, sannan ta dawo ɗakin ta share. Ta kunna turare tare da canza bedsheet ɗin da ke kan gadon, ta fito ta jawo ɗakin yana tashin daddaɗan ƙamshi. Kicin ta shiga inda sai da ta samu wuri ta zauna tukunna ta ɗan huta har da maida numfashi. Zazzaɓi ne take jin kamar zai kama ta. A daddafe ta haɗa masa lafiyayyen abinci irin na Hausawa wanda ya ji kayan lambu. Don ita yanzu su ne cimarta, ba ta son ganin abinci ba tare da wani veggies ba. Juice ɗin zoɓo ta haɗa masa mai ɗan karen santi. Ta sa shi a fridge, abinci kuma ta kai su dining tana dafe kai. Don sosai take jin ba daɗi a duk ilahirin jikinta. Gajiya take ji na damunta. Ko da ta koma ɗaki ma da ƙyar ta samu ta watsa ruwa, tana yi tana hutawa. Yau kaɗai sai da ta fita a hayyacinta. Shirinta ta yi cikin wata doguwar rigar atamfa da ta kama ta sosai daga ƙirji. Ganin rigar zai takura ta ne ya sa ta cire ta canza da wata mai ɗan faɗi marar nauyi maroon colour. Sai ya ƙara fito da haskenta a fili. Duk yadda take jin jikinta kuwa hakan bai hana ta neman abincin ba, saboda murɗar yunwa da cikinta ke yi mata. Sosai ayyukan suka ja mata lokaci, tana idar da sallar la'asar ta jiyo ƙarar doorbell. Zuwa ta yi ta buɗe ƙofar da fatan Allah ya sa shi ne ko wani wanda zai iya taimaka mata, don ta san Hanna kam da sauran lokaci. Ta ce ma za ta biya ta gidan Umma kafin ta dawo, so zuwanta yanzun da ƙyar ne. Cikin sa'a kuwa shi ɗin ne, tana buɗewa ta gan shi tsaye kafaɗarsa rataye da jakar shi. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, ko da ya ganta bai yi wani reaction ba. Sai ma ya tsaya yana mamakin canzawarta na yanzun. Tima kam gaba ɗaya sai ta yi losing control ta saki murmushi. Sai sannan ya maida mata martanin murmushin nata. Don farin ciki ma har bata san lokacin da ta faɗa jikinsa ba, sai kuma ta fara hawaye. A tun safen da take jin ta wani iri ɗin ba ta yi kuka ba sai yanzu da ta gan shi. A hankali ta furta, "Sannu da zuwa yaya." Abbas kam fuskarsa ba yabo ba fallasa, saɓanin zuciyarsa da ke cike tab da farin cikin ganinta. Bai amsa mata sannun da ta masa ba, sai hannunsa da ya sa shi ma ya rungume ta. Jikinta babu zafi illa ɗumi da ya yi, shi ya sa ko kaɗan Abbas bai fahimci yanayin da take ciki ba. Da ya ji saukar hawayenta a ƙirjinsa ne ma sai ya ƙara sakin murmushi, zaton shi duk kukan na ganin shi ne. A kunnenta ya raɗa mata, "Kin koyi rashin kunya ke ma ko? Shi ne har da kukan farin cikin ganin yaya." Duk da yanayin da take ciki amma sai da ta yi murmushi ta ɗan motsa kaɗan, sai ya sake faɗin, "Jakata za ki karɓa, na gaji sosai fa." Da sauri ta tashi a ƙirjinsa tana mai saukar da idanunta ƙasa don kar ya yi saurin fahimtar halin da take ciki. Karɓar jakar ta yi ba tare da ta kalli fuskar shi ba, tana jin ta cikin wani yanayin farin ciki mara misaltuwa. Sanyin da gaɓoɓinta suka yi ma duk sai ta ji ya ragu, ba ta san dalili ba. Abbas kam ƙura mata ido ya yi da mamakin yadda take avoiding haɗa idanu da shi yau. Bai san dalilinta ba amma sai ya ji hakan ya burge shi, ganin kamar ta fara yin wayo ne tunda har take kunyar shi. Cikin hakan sai kuma ya fahimci kamar akwai abin da ke damunta. Bayanta ya bi da kallo har ta shige ɗakinsa da jakar, sannan ya ƙaraso cikin falon inda ya yada zango a kan kujera tare da ɗaga kansa sama ya lumshe idanu. Yana tunanin damuwar tata ko ta mece ce oho. Wani zazzafar iska ya huro daga bakin shi take, sai ajiyar zuciya ya biyo baya. Tima ba ta fito ba sai da ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta fito, inda ta same shi zaune ya jingina da jikin kujera. A fili ta fahimci tsantsar gajiyar da ya kwaso, sai ta ji tausayinsa sosai don ta san irin aikinsu babu sauƙi sam. Firij ta wuce ta ɗauko masa ruwa mai sanyi da cup, ta zo gefensa ta zauna. Wanda hakan ya sa shi ya ɗan buɗe idanu ya bi jikinta da kallo. Sai da ta tsiyaye ruwan sannan ta miƙa masa, ya kuwa karɓa ya shanye. Ko da ta yi yunƙurin ƙara masa sai ya girgiza mata kai tare da miƙa mata cup ɗin. Komai cikin ƙarfin hali take yin sa don ba ta so ta ba wa ɗan ƙaramin zazzaɓin da take ji ɗin ƙofar da zai sanya har ya dawo mata babba, balle a yi mata zancen injection. Ta tsane ta gaba ɗaya. Cup ɗin ta ajiye a gefe, sai ta sauka ta tsugunna daidai ƙafafunsa ta fara warware igiyar boot ɗin da ke ƙafarsa tare da socks ɗin, gaba ɗaya ta cire su.
Ta matsar gefe. Tana jin ɗan nauyinsa amma haka ta daure ta kama ƙafar tasa ta dinga mammatsawa a hankali. Tana miƙar da yatsun ɗaya bayan ɗaya. Sosai Abbas ya ji daɗin hakan, sai ma ya sake lumshe idanu. Yana jin tamkar kar ta daina yi masa. Ba ta wani daɗe a hakan ba ta tashi, ganin a gajiye yake dole zai buƙaci fresh off saboda ya ɗan warware, sai ta dawo ta zauna inda ta tashi ɗazun. Daga gefen kujera a hankali ta fara ɓalle masa botunan rigar tana ƙara saukar da idanunta ƙasa. Abbas kam yana jin hannunta a ƙirjinsa ya buɗe idanu yana kallon kan fuskarta zuwa idanunta, amma ta ƙi bari su haɗa idanu. Bai hana ta ba don yadda yake jin gajiya bai ƙi wankan ma ta taimaka masa ba. Sai ma yake ƙara mamakin wannan sabon sauyin da yake gani daga gare ta. Komai ma canza masa ya yi daga ita har rayuwarta ma gaba ɗaya. Idanunsa ya lumshe ya sake yin baya da kansa. Tima kam har ta ji daɗi. Ta ci gaba da ɓallewa cikin nutsuwa, ba ta sani ba ashe a hakan yake ƙarewa halittarta kallo. Gani ya yi ta koɗe sosai, farinta ya ƙaru, ga wani ɗan ƙiba da ta yi. A ransa ya ce, sam ba ta damuwa da rashina, ji yadda ta yi kyau ta ƙara ƙiba abinta, ta manta da ni da rayuwata. Har ta gama ɓalle bottle ɗin yana karantar yanayinta, sai da ta gama kafin ta yi ƙarfin halin ɗago idanu. Ta sauke su a kan nasa sannan ta ce, yaya, saura ka yi wanka ko? Sai ka ci abinci tukunna. Bakinta kawai ya tsaya kallo har ta gama maganar, bai ko yi yunƙurin nuna alamun ya ji ba ma. Balle ta saka ran samun amsarta. A ransa yake tunanin how on earth zai gaji da kallon wannan yarinyar. Angel ɗin shi, kyautar Allah, amanarsa, matarsa kuma ƙanwarsa. Wacce yake fatan ta kasance uwar 'ya'yansa gaba ɗaya kuma ƙarƙashin ikonsa har abada. A cikin muryarta ya ɗan fahimci damuwar da ke tare da ita, inda ya gaskata zarginsa saboda muryarta kansa fusgo shi take yi ta harhaɗa kalaman da ta furta masa. Tana shirin miƙewa ya sa hannu ya janyo ta, sai ta faɗo jikinsa, zafi ta ji a cikinta. Don yadda ta tafin ba shiri, da sauri ta yamutsa fuska sannan ta ce, wash yaya, tell me, me ke damunki? Ya tare ta da faɗin hakan. Take sai ta tura baki don ba ta san me za ta ce da shi yake damunta ba. Turo bakin da ta yi ne ya sa shi ya kai yatsansa ɗayan kan bakin ya shafa slowly tare da ƙara rage ɗan tazarar da ke tsakaninsu. Sannan ya sake faɗin, faɗa min, gaya min mana in ji, me yake damunki? Ko ciwon rashin yaya ne ya shige ki sosai haka? Goshi ta haɗe tare da niyyar fara ƙunƙuni sai ya yi saurin ɗaura bakin shi a kan nata, wanda hakan ya tilasta mata natsuwa. Doorbell ne ya fara ƙara wanda ya sa ta fara mutsu-mutsu. Ganin hakan sai Abbas ya cika ta amma bai raba jikinsa da nata ba, ta ga kamar bai da niyyar ƙyale ta. Ga doorbell na ta ba da sauti, sai ta juya ta kallo ɓangaren ƙofar tare da dawo da kallonta gare shi, duk yana kallonta. Buɗar baki ta yi za ta yi wata magana sai ya sa ɗan yatsansa a kan bakin nata, hakan sai ya sa ta yi shiru. Ta bi hannun da kallo sannan ta kuma maido kallon nata kan fuskarsa. Sake matso da kansa ya yi ya ba ta wani peck a tsakiyar goshinta wanda ya sa ta har sai da ta lumshe idanu. Sannan ya raba jikinsa da nata ta miƙe tsaye a hankali. Ganin ya sake ta shi ma take ya miƙe tsayen kamar yadda ta yi ya nufi ɗakinsa. Tima bin sa ta yi da kallo har ya shige sannan ta sa hannu ta ɗauki mayafinta. Ta rufe kanta da shi ta tafi ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa Hanna ta ce, hala bacci kike yi da la'asar ɗin nan ko? Tun ɗazun fa nake ta faman aikin danna bell amma shiru. Muryarta ciki-ciki ta ce da Hanna, har kin dawo? Hanna da ke ƙoƙarin shigowa ta ce, i na dawo, ai ban bi gida ba kawai na taho nan. Ba na ma son in ji ne ta ringa korata ɗin nan. Wai ita a dole ina barin ki ke kaɗai a gida. Tima cewa ta yi, gaskiyarta ne ai Hanna, ba ƙarya ba ne. Hanna da sauri ta tare ta da faɗin, ba wani na ga ko na zauna ɗin ma baccinki kike sha, ki bar ni ina gadin ki. Kuma Allah ki daina baccin la'asar ɗin nan. Kin gan ki ne yanzu yadda kika zama tamkar mara lafiya fa. Hanna ce ta yi gaba sai Tima ta biyo bayanta tana mai faɗin, ai ba lafiyar ce da ni ba Hanna, ko don ban faɗa miki ba ne shi ya sa. Allah yau ban jin daɗi.
Maganar tata tsayawa ta yi dalilin cafko hannunta da ta ji Hanna ta yi. Sai ta nuno takalman da ta gani a falon. A mamakance ƙasa-ƙasa ta ce, ya dawo ne? Da kai Tima ta ba ta amsa alamar i. Hararta Hanna ta yi tare da sakin hannunta. Tima kuwa sai ta yi murmushi. Ina yake to? Hanna ta tambaya. Tima ma sai ta ba ta amsa da faɗin ɗakinsa a taƙaice. Hanna sai ta ce, ki sanar da ni cewa mijinki ya dawo ne mana. Kika wani bari nake ta zabgawa bacci sharri. Ke kika sani ai. Tima ta ce tare da wucewa cikin falon ta kwashi takalman nasa ta yi gaba da su zuwa ɗakinsa. Hanna ma ɗakin Tima ta shige da niyyar tattara kayanta ta koma gida tunda ya dawo. Shigar Tima ɗakin nasa sai ta tarar da shi har ya shiga bathroom. Kayan da ya cire ɗin ta kwashe ta fito masa da wasu marasa nauyi, riga armless da three-quarter trouser. Don ta ga idan yana gida da ire-irensu ya fiye amfani. Fita ta ta koma wurin Hanna, a nan ta same ta tana kan haɗa kayanta. Turus ta ja ta tsaya tana kallon ikon Allah. Da ta ga cewa da gaske take yi kaya take haɗawa, sai ta ɗan matso tare da faɗin, Hanna, wai me haka kike yi ne don Allah? Hanna ba ta ɗago kai ba ta ce da ita, inda na fi wayo zan koma, ko so kike in zauna har sai mijinki ya kora ni kafin in tafi? Amsa Tima ta bata da faɗin, ce miki aka yi zai kore ki? Ko kin taɓa jin ya kori wani ma a gidansa, balantana kuma ke? Ke, ni fa ƙyale ni Tima, gara na ware ya fi. Ya za a yi gandamemiya da ni kuma in zauna a gidan amare? Hanna na magana tana zuge zip ɗin akwatin kayanta. Tima kam tsaki ta cike da haushi ta koma falo. Hanna ta raka ta da murmushi tana murnar yau sai kwana a gida wurin Umma. Tima zama ta yi a falon ranta duk a jagule. Ba ta daɗe da zama a wurin ba sai ga shi ma ya fito cikin shigar kayan da ta fitar masa. Yana amsa waya. Sosai ta ji daɗin hakan domin yau ne karo na farko da ta taɓa aikata masa irin hakan, kuma ta yi sa'a bai gwale ta ba. Dining ya nufa da wayar a kunnen shi, ita ma sai ta tashi ta bi shi a baya. Ko da ya isa wurin ma bai zauna ba har sai da ya kammala da wayar kafin ya ja kujera ya zauna. Tima kam ba ta zauna ba, abincin ta fara zuba masa daidai. Nan Hanna ta fito, a hankali ta ƙaraso gurin ta yi mishi barka da zuwa. Suna haɗa idanu da Tima sai ta banka mata harara. Sannan ta ci gaba da abin da take yi. Hanna kam dariya ma Tima ke bata. Abbas gaisuwar da ta yi masa ya yi tare da tambayar ta ya makaranta, inda ta amsa da alhamdulillah. Allah ya taimaka, ya ce ƙasa-ƙasa. Zama suka yi dukkansu bayan Tima ta gama serving nasu kafin su fara ci sai ta ce, yaya, ka ga Hanna ba? Wai tafiya za ta yi don ka dawo, har ta gama haɗa kayanta ma. A'a, ba yau ba. Ya ce a taƙaice tare da saka abinci a bakin shi. Tima kam murmushi ta yi ita ma ta yi bismillah tare da fara cin abincin. Tana murmushi ta kallo Hanna da suka haɗa ido sai Hanna ma ta harare ta, ita kuwa Tima ta yi mata gwalo. Hanna ba ta wani ci na kirki ba ta tashi ta koma ɗaki. Tima ta turo ta koma ɗakin Tima ta turo ƙofar. Shiru suka yi kowa na cin abincin a hankali. Abbas kam ma daina cin nashi ya yi. Ya zo ya tsaya kallon ta ganin yadda take cin abincin duk da ba ta ci ko rabin plate ba. Amma sosai yake ƙara ganin sauyi ta wannan ɓangaren tattare da ita. Saboda kwanaki ba haka take yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.